Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar L'Enquêteur, wacce ta rawaito cewa masu shige da fice tsakanin Nijar da Jamhuriyar Benin sun karkatar da harkokinsu ta kan ruwan kogin Kwara, wato tsakanin garuruwan Gaya da Malanville, inda ƙananan kayayyaki ke shiga suna fita daga wannan ƙasa zuwa waccan ta hanyar kwale-kwale. Jaridar ta ce a ɗaya ɓangare manyan motocin dakon kaya na can sun makale kan iyaka sakamakon takunkumin da ƙungiyar sai yawo ta ƙaƙaba wa Nijar. Jaridar Le Hérisson ta ce takunkumin da ya biyo bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar mataki ne da illolinsa suka ritsa da al'ummomin ƙasashe makwabta irin su Jamhuriyar Benin, inda rahotanni ke cewa amfanin gona irin su doya da aka saba shigo da su kasuwannin Nijar sun fara riɓewa, lamarin da ya fara tada hankulan manoma, galibinsu mazauna karkara. Jerar ta ce tuni gwamnatin shugaba Patrice Talon ta shiga yunkurin neman mafitar wannan al'amari da ke barazanar durkusar da tattalin arzikin ƙasar. Dalili kenan jami'ai ke gudanar da tararraki ba kakkautawa. Jaridar Le Courrier na cewa sabon ministan man fetur ya bayyana shirin gudanar da bincike domin tantance irin wainar da aka toya a game da harkokin man fetur ɗin Nijar daga shekarar 2011 zuwa 2023. Jaridar ta ce 'yan ƙasa sun daɗe suna ƙorafi game da yadda cuwa-cuwa da cin hanci suka dabaibaye wannan fanni a tsawon shekaru 12 da soma haƙo man fetur ɗin ƙasar. Wato daga lokacin ministan mai na farko Foumakoye Gado da mutumin da ya canje shi Abba Isuhu Muhammadu, wato ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar. Mu karkare da jaridar Air Info, wacce ta rawaito cewa ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta musanta jita-jitar cewa ta buƙaci jakadun ƙasashen Jamus, Amurka da na Najeriya su fice daga ƙasar, bayan da a ƙarshen mako ta baiwa jakadan Faransa awoyi 48 ya kwashe nasa ya nasa, sakamakon yanayin tsamin dangantakar da aka shiga a tsakanin gwamnatin mulkin soja da hukumomin Faransa. Jaridar ta wallafa sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta bayar da nufin karyatar da bayanan da ke kunshe a wasu takardu da suka karaɗe kafafen sada zumunta ɗauke da buƙatar ficewar jakadun waɗancan ƙasashe uku.